Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shiri na bakwai cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi cikin wannan shiri namu. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam mai tambaya na farko tambaya yake a kayan maganan jan carbi bayan sallah. Yace shin malam ya halatta mutum ya ja carbi 25 25 kamar da ya rubuta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu ta wannan kafa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Farko, matsayin carbin.
Na'am.
A cikin wannan shiri a shekarun da suka gabata, akwai lokacin da muka yi faɗaɗɗen jawabi akan lamarin carbi.
Jawabi ƙwarai.
Yanzu ba maimaita shi za mu yi ba.
Gaskiya ne.
Amma dai za mu faɗa wa masu sauraron mu cewa wannan lamari ya jima yana tayar da cece kuce tsakanin malamai.
Haka ne.
Wasu daga cikin malamai ba sa kyamatar carbi, ba sa ganin sa a matsayin wani abin da yake na Yahudawa ko Nasara.
Haka ne.
Ba sa ganin sa a matsayin abin da za a ce ƙirƙirarren abu ne da aka shigar da shi cikin musulmai.
A musulunci.
Suna ganin sa a matsayin kawai wato ala ce ko abu ne da za a yi amfani da shi wajen ƙirge wanda yake cikakke, wanda za a samu ƙarancin kuskure wajen yin adadin da ake so a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu daga cikin malamai ko suna gani a'a, tun da yake wannan ƙirge na wani adadi na ibada da carbi ne ko wani abu makamancin carbi, Yahudawa ma suke ƙirge, Nasara ma an samu suna yi da irin wannan abun.
Haka.
Sai suke ganin cewa wannan abun ba shi da wato asali a musulunci, abu ne wanda yake ƙirƙirarre, bai kamata musulmi su yi amfani da shi ba.
Na'am.
Da ya ce matsala ce wacce take ta saɓani.
Ƙwarai.
Kowa daga cikin kowane ɓangare ya yi ƙoƙarin ba wa abin da ya tafi a kai kariya.
Haka.
A wannan zamani za ka iya ɗauka cewa Allaknawi, ɗaya daga cikin malamai a yankin ƙasar Indiya ko malamin hadisi, da Malam Bukar Abdullah Abu Zaid, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar Saudi Arabia, kowa ya tafi akan ra'ayi wanda yake sun yi hannun riga.
Na'am. Mabambanci.
Wannan na cewa mustahabbi ne, wancan na cewa bid'a ce.
Na'am. Haka ne.
Kaga kusan ba abin da zai zamto a to shi yasa haka za ka ga sauran musulmai ma suke da zafi akan wannan abu.
Sha hannun riga. Haka ne.
Wallahu ta'ala alam, a iya tawa fahimtar, gwargwadon abin da na karanta na maganganun malamai da waɗannan malaman da ma wasu zantuka waɗanda ba nasu ba, ba na ganin carbi a matsayin wato bid'a, a matsayin riƙe shi idan mutum ya riƙe shi ya kauce wa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am na'am. Haka. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a lokaci guda na fi gamsuwa, wallahu ta'ala a'lam, wallahu ta'ala a'lam, da cewa mutum ya yi amfani da yatsunsa a matsayin ƙirge shine abin da ya fi.
Haka. Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yatsunsa yake ƙirge, a har ma ya zo cewa hunna mas'ulatin mustantaqatin, cewa za a sa su ba da shaida akan wanda yake ƙirge da su da nan gobe kiyama.
Tabbas. Gaskiya ne.
Kaga ai haka ya maka. Duk da yake cewa cikin abin da wasu suke kafa dalili da shi akan halaccin carbi akwai hadisan da ba su inganta ba. Amma dai wannan hadisin shine hadisin da yake ɗan dama dama wanda zaka iya ɗauka cewa a riƙewa da yin amfani da hannunka a matsayin abin ƙirge a shine abin da ya fi. So tun da lamarin haka yake, kuma manyan malamai da aka san su da kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da da yanzu, irin su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, baya ganin carbi a matsayin laifi, baya ganin sa a matsayin sabo, Baya ganin sa a matsayin wani abin da ke ƙirƙirarren abu, baya ganin sa a matsayin abin da musulmi za su yi watsi da shi.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Hakan nan Malam Usaimin ko a cikin ƙasar Saudi Arabia da ya rayu da wannan malami da na ce yana daga cikin malaman da suka yi tsanani akan lamarin carbi, shi ma baya tafiya akan abin da ya ɗauka, yana ganin sa wani abu ne wanda yake riƙe shi ba za a ce mutum ya yi laifi ba.
Na'am. Haka. Bidawa. Na'am.
Amma in ma mun ce riƙe carbi ba laifi ba ne ba, to fa akwai wasu abubuwan da ake yi da carbi waɗanda ba su dace ba.
Haka.
Yanzu misali, kamar yadda wasu suke riƙe carbi a koda yaushe a matsayin cewa koda yaushe suna cikin zikiri. Za ka ga mutum kullum akwai carbi a hannunsa. To wannan kaga ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Wasu ma za ka iya tuhumar su da cewa kamar nau'i ne na barazana don gwada maka cewa shi na Allah ne.
Haka.
Yana magana da kai kuma yana ci gaba da jan carbi.
Na da ce.
Faɗa min wanda Allah ya bashi zuciya biyu, wanda yana wannan yana wancan.
Gaskiya.
Qur'ani da cewa yi ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala Allah.
Fijo.
Allah bai taɓa sanya wa mutum zuciya biyu ba. In kana magana da wannan to da shi kake magana. Ba zai yiwu kana magana da wannan kuma kana magana.
Ƙwarai. Zuciyanka na kan wannan.
Kuma ya za a yi ma kana tasbihi wa Allah wanda kana tara hankalinka guri, ya kamata ka tara hankalinka guri guda ka fuskanci Allah kuma kana magana da wani ko kana hira da wani. Da yake nan.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma akwai abin da zai iya kai mutum zuwa gariya.
Tabbas.
Kamar yadda za ga wasu kullum suna naɗa shi a hannunsu. In za su gaisa da kai ma haka za su haɗa da carbin don su gwada maka cewa su ba kullum cikin zikiri suke.
Sai an riƙo. Gaskiya ne.
Wasu kuma suna wato yin amfani da carbin har ma su fita daga cikin yanayi na wato nutsuwa.
Haka ne.
Yadda za ga su zuba shi a kan wuyansu, mutum ga ya fito wani rakacaucau haka bursunsu ne babu daɗin kallo.
A wuya.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa wani mutumi ya zo gurinsa shi da wasu za su karɓi musulunci.
Na'am.
Manzon Allah sai ya gaisa da mutane guda biyu, ɗayan kuma aka ce masa ya je ya aski, sa'an nan ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaisa da shi.
Ya gaisa da shi.
To yaya wasu za ka ga sun mai da waɗannan yanayi na wato fitowa wani haka a hargitse, wani ɗan dukuni ne a matsayin cewa wannan abun addini ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma kai da kake rataye carbi a gaban motarka, kai kuma da wani dalili?
To.
Zikiri carbi yake shi ɗaya? Ko so kake ka faɗa mutane cewa kai kana zikiri?
Alama.
Ya kamata mutane su kowane abu mu ringa ajiye shi a gurbinsa. Saboda haka ba na ganin cewa carbi riƙe shi laifi ne, amma kuma gaskiya ina fahimtar cewa ana fa amfani da shi kuma a yi abin da suke ba haka ya kamata ba, wanda ana shiga wani tsarin wanda yake cewa zai iya kai mutum zuwa ga wato tallata abin da yake yi ko kuma wato ya kai shi zuwa gariya.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
In muka dawo tambayar matambayin nan, shi yawa yana magana ne mai yiwuwa akan tsarin carbi da ya ce 33 uku ne, wanda subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33 shine abin da aka fi gina carbi a kansa.
Na adadin da yake magana. 33 ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wanda cikon na ƙarshen shine wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda ake ce masa cikon carbi.
Wahdahu la sharika lahu. Gaskiya ne. 100.
To ya ji mai yiwuwa wani yana cewa wannan salon na faɗin subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ana faɗinsa a wani salon na daban wanda ba 33 uku ba.
Gaskiya ne.
Wannan amsar gaskiya ce.
Na'am.
Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci manzon Allah yakan faɗi subhanallahi sau 25, walhamdulillahi sau 25, wala ilaha illallah wa subhanallahi sau 25, walhamdulillahi sau 25, wallahu akbar sau 25, wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 25.
Sallallahu alaihi wasallam. 25. Shi ma.
Kaga wannan ya fi tsawo.
Gaskiya ne.
Yin sa a wannan sallan ma sunna ce ta manzon Allah, tabbataccen abu ne a hadisin manzon Allah.
Allah. To.
Akwai wani sallan da ba wannan ba, shine faɗin subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 34.
Na'am.
Shi ma dai zai baka 100 ne.
To. Shi ma haka ne.
In kuma kana gaggawa, akwai subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10.
10. Ƙwaya 30.
Wato wani banƙaye ne ke cikin shari'ar musulunci saboda gudun ƙosawa da kuma ɗan adam yakan samu kansa A yanayi daban-daban.
Allahu akbar. Yanayi.
Wani lokaci na cikin nishaɗi, wani lokaci yana cikin yanayi na rashin nishaɗi.
Sosai.
Yanzu ko mai bibiyan wannan shirin zai iya gane cewa kai, yau dai su Malam Usman sun fi nishaɗi.
Yau dai Nishaɗi ƙwarai.
Yau dai kam ko dai Malam Usman gabanin ya fito zuwa ɗakin ɗaukan wannan shiri, an ɗan hargitsa shi a cikin gida. Ɗan adam ne, baya zama a cikin wato Yanayi guda.
yanayi guda. Gaskiya ne.
Sai ka ga duk wani zikiri da ake da shi, da wahala ka ga shi ɗaya ne kaɗai ko salo ɗaya ne.
Ake riƙe shi kawai.
Eh, yanzu in ka fara sallah, tun daga du'a'ul istiftah, salo-salo daban-daban, duka kuma tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daban-daban. Tabbas.
In ka je zikirin ruku'i, salo daban-daban, sabbuhun qudus rabbul mala'ikati war ruh, akwai subhana rabbil azim wa bihamdihi. In ka je sujada, nan ma salo daban-daban. In ka zo tahiyya, salo daban-daban. Ka abin sallamar ma salo daban-daban.
Daga hannu ma na kabbar.
Daga hannu na kabbara ma salo daban-daban, wanda ke gwada maka cewa zaka iya wannan, zaka iya Saboda haka shi ma wannan, wani lokaci zaka iya wancan, zaka iya wannan, duka tabbatattu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zaka iya wannan,
Saboda dan adam wani lokaci zai ji cewa a bari yayi wancan.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma akwai wani sako a ciki. Shi Alqur'ani shi kadai ne ake karanta shi kullum a salo guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma kuma shi ba a kosawa.
Gaskiya ba ƙosa.
Amma kuma zikiri ko ma wani irin abu ne, in dai guda ɗaya ne, wata rana zaka je ka kosa da shi.
Ainihin.
Wannan sako ne yake gwada maka mu'jizar Alqur'ani.
Allahu akbar.
Yanzu kullum muna karanta Fatiha, amma mutum ba zai ji wata rana da ya zo ta kan maliki yau mai ya ji gaba ɗaya kamar nan da yakan ya fara gajiya da wannan gaba. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula.
Gaskiya. Allahu akbar.
Wa khairu jalis alqur'ani shine mafi wato alherin abin zama da abin karantawa da abin sauraro, wanda la yumallu hadithuhu, ba a kosawa da Jin da zancen da yake faɗa.
zancen.
Wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula, a yawan maimaita shi kuma sai ya dinga ƙara masa wato kyau.
Kyau. Na'am.
Dan yadda ka fi haddacewa Alqur'ani, nan ne kuma ka fi so, nan ka fi son karantawa. Wallahu ta'ala alam.
Malam, sai mai tambaya na gaba ke cewa, malam, menene matsayi, menene magana akan maganar gaskiya akan matsayin shari'a kan addu'a bayan sallah?
To, wannan tambayar har da tsatsare mu mu faɗa masa maganar gaskiya, matsayin shari'a.
In yi mana. Maganar gaskiya. Da matsayin
To bawan Allah, ai duk abu da za mu faɗa maka, za mu faɗa maka matsayar shari'a ce kuma gwargwadon fahimtar mu.
Fahimta, ƙwarai kuwa.
Ka san mu ba malamai ba ne ba, almajirai ne, kuma ba fatawa muke ba, amsa tambayoyi muke.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan faɗin gaskiya.
Ya Allah, amin.
Allah kada ka sa mu faɗi son zuciyarmu.
Amin ya Allah.
Saboda mai faɗin cewa Allah ya ce, annabi ya ce, mai faɗa wa mutane halal ko haram, Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba idan yana faɗin abin da yake ba gaskiya ba, ko ya faɗi wani abu daga molan kansa, ko ya haɗa da ra'ayinsa.
Allah.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Allahu.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku ringa wato faɗin a ƙarya da harsunanku, harsunanku su dinga faɗin abin da yake ba gaskiya ba.
Haka ne. Na'am.
Kuna cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, kuma ba haramun din ba ne ba, ba halal din ba ne ba. Kuna jingina wa Allah ƙarya. To masu jingina wa Allah ƙarya ba za su samu rabo ba ranar gobe kiyama. Na'am.
Astaghfirullah.
Addu'a bayan Sallah.
sallah.
Dama ita addu'ar karan kanta ai salo biyu ce.
Na'am.
Akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala.
Na'am.
In aka ce du'a'ul ibada, addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar da su.
Na'am.
Kuma ko da cikinsu akwai roƙo, to abin da za ka roƙa ɗin ma manzon Allah ne ya koya maka abin da za ka roƙa. A irin waɗannan dole ka faɗe su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba za ka iya musu kwaskwarima ba. In adadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga adadin da za a yi a guri kaza, dole ka yi wannan adadin. In ka ƙara ka yi laifi, in ka rage baka kyauta ba.
Gaskiya ne.
Misali, duk bayan sallar ai manzon Allah sallama ya gina cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Roƙo kake yi, ya Allah ka taimake ni akan ambatonka, ka sa na zamto mai yawan ambatonka, mai yawan gode maka, mai yawan kyautata maka bauta. Ashe wata bautar ana yi amma ba a yin ta da tsari mai kyau. To ka sa ni cikin masu kyautata maka bauta, ringa yi kamar yadda ka umarce ni. Kaga wannan roƙawa kanka wani alheri kake yi. Amma wa ya koyar da kai roƙawa kanka wannan alherin ma da abin da zaka faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunan addu'ar du'a wa ibada. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima atait wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Duk addu'o'i ne wanda mutum ke yi kuma yana riƙa roƙawa kansa, amma kuma manzon Allah ne ya koyar da shi.
Gaskiya.
Irin wannan addu'ar an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta a bayan sallah. Balma ga zikirin bayan sallah duka cike yake da wannan addu'ar.
Gaskiya.
Abin da ake magana shine ko shine du'a al-mas'ala. Damuwar ka ce, matsalar ka ce, kai kake so ka roƙawa kanka da lafazin da kake so ka roƙawa kanka. Ka shiga damuwa wanda dama babu wani lokaci iyakantacce ko wani lokaci da za a ce shine kaɗai a nan ne ake roƙon Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da bawa ya ji yana da buƙatar roƙon Allah, kawai ɗaga hannu zai roƙi Allah. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun, kullun Allah na kusa da kai. Yujibu da'watad da'i idza da'ani, ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Na'am.
To idan mutum sai bayan sallah sai ya ji yana da buƙatar ya roƙi Allah wata damuwarsa, dan ya roƙi Allah a irin wannan salon a wannan gurbin, ba za a ce yayi bidi'a ba, saboda ba wanda isa ya iyakance masa ya ce masa iyaka lokaci kaza ne kawai zai roƙi Allah. To amma yanda laifin yake shine kuma mutum ya mai da wannan lokacin ya koma ta'adarsa, al'adarsa, kullum sai ya roƙa. Wani ma sai an yi a cikin jam'i, wani ma har a dinga karanta wasu abubuwa adadi adadi, irin yadda za ga a wasu masallatai ya bayan liman ya idar da sallah sai ya juya ci salatin annabi goma goma. Wai a ina aka samu yin salatin annabi goma goma nan ka? Ba wanda ya saka mutane sun yi salatin annabi goma goma. Akwai dai a hadisi manzo Allah ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya man salati ɗaya Allah zai masa goma, wanda ya mun goma zan masa a 100.
Gaskiya ne.
A to a ce ɗari ɗari ba, ko tana a ce bakwai ko takwas ba, amma sa shi a ce wani goma goma har a cewa akwai wani salati da ake goma goma, wannan bai da wani asali. Kuma wani abu ma da ke cikin irin waɗannan ƙirƙire abin nan adadin, sai kana farawa sai ka ji kuma an kawo maka wani abu, ba za ka La ila fi kawa takwas kafin ka yi ɗaya biyu an gama.
Ƙari.
Addini ba barazana bane ba, cewa ake yi ba a dawo a gyara a yi shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi. In ba ka yi addini irin yadda manzon Allah ya yi ba, to ko kai ba za a baka lada ba, Allah ma ba zai karɓa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Hadisi na biyar, ruwayan Aisha, cewa duk wanda ya aikata wani abin da ba mu muka saka shi ba, an mayar masa wannan abu, ba za a amsa ba.
Allahu akbar.
Shi yasa ake ta kira mutane cewa ku zo zuwa ga dalaki tsagwaron sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi sunna, kada ku zamto ku rinka kirkiro wasu abubuwa kuna shigar da shi cikin musulunci. To wannan ne ake cewa shi wannan ba a san shi ba a zamanin manzon Allah, cewa a mai da bayan sallah lokacin addu'a. Kuma wannan ya saka wasu ma suka ɗauka cewa ba a roƙon Allah sai bayan sallah.
Na'am.
Bayan asalin in kana da buƙatar ka a cikin sallar ya kamata ka roƙi Allah, ai domin cikin sallah ya fi bayan sallah matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma in kuna sujjada fashtahidu fi du'a, Ku wato dage ku nace wajen yin addu'a.
Na'am na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma babu lokacin da bawa ya fi kusa da bawa da ubangijinsa kamar lokacin da yake gurfane yana sujjada.
Allahu akbar.
Saboda haka nan ne gurin addu'a. Bayan tahiyya ya tabbata a hadisin manzon Allah sallama, nan ma gurin addu'a ne.
Na'am.
Manzon Allah sallama ce sai mutum ya roƙa abin da yake so ya roƙa bayan tahiyya gabanin sallama. To amma kuma sai aka ƙawata maka wani abu, sai ka ɗauko addu'ar ka, bukatun ka dawo da su gurin da babu wani falala.
Ƙwarai ƙwarai, akan gurin da yake da falala.
Sai kuma ga wasu ma ba sa yin zikirin da manzon Allah ya ce ayi, kuma sun kirkiro nasu.
Shaiɗan Shaiɗan kenan.
Ai bugu kenan. Sai ya wahalar da kai kuma ka tashi a tutar babu.
Kuma babu.
Ba ka ga tsuntsu, ba ka ga tarko. Wannan fa shine abin da ake ta kira jama'a, ayi ƙoƙari a bi sunnar manzon Allah, A dawo zuwa ga musulunci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Addini ba kayan zamani ba ne ba kowa zai yi abin da ya ga dama. Dole sai ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah, ai jiya akwai wani tsinka da aka mana na sallan tarawih.
Na'am.
Yawancin aka yi sallan isha, wannan ratibi raka'a biyu da ake nan ba a yin ta. Sai kawai a ɗora ashan. Kuma da wuya wani kaga ya dawo ya sake.
Gaskiya ne.
Kaga duk wannan aiki ne na shaiɗan wallahi.
Eh, cewa ga mutumin da yake so ya sami falalar da ake samu ta yin wasu raka'o'i guda 12 a kowace rana, wanda hadisin Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, manzon Allah yake cewa duk wanda ya yi raka'a 12 cikin dare da yini, Allah zai gina masa gida a aljanna.
Na'am. Na'am, na'am. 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 Gida aljanna. Na'am.
Wanda ya zo a cikin hadisin na Aisha, ita kuma ta yi bayanin ga yadda abin yake.
Na'am.
Raka'a 4 gabanin azhar, raka'a 2 bayan azhar, raka'a 2 bayan magariba, raka'a 2 bayan isha'i, raka'a 2 gabanin sallar asubahi.
Na'am, na'am. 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 Madalla.
Shine kake cewa yanzu saboda ana yin sallar tarawih, da yawa daga cikin mutane ba sa ribatan waɗannan raka'o'i guda biyu.
Ƙwarai.
Ana isha'i sai a tada tarawih, wanda kuma raka'o'in tarawih daban, waɗannan ma daban. Kamata yi a ringa ɗan tsagaitawa mutane su yi nafilfilin su sa'an a fara tarawih.
Yawwa malam.
Gaskiya ne.
Ban taɓa yi ba malam, tun da nake wallahi ban taɓa yi ba.
To sai ka gyara.
Wallahi.
Jama'a, Malam Usman shine jagoran ku, saboda haka sai ya gyara.
Wallahi ban taɓa yi, sai jiya da aka faɗa wallahi.
Gaskiya ne, wallahu a'lam.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Wannan mai tambaya malam yana tambaya ne akan cewa malam a yi nasiha ma 'yan kasuwa waɗanda suke sai da kayayyaki a shaguna saboda an samu sauƙin farashi a kasuwanni.
To muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine al-qabidu al-basitu al-musa'ir.
Ya fasil. Allahu.
Allah shi ke kawo sawa kaya farashi. Kwatsam ba tsimin mu ba dabarar mu, mun yi ta koke-koke, mun yi ta addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙin yanayi, kuma mun ga Allah subhanahu wa ta'ala yanayin ya ɗan fara sauƙa.
Ya kawo sauƙi. Gaskiya ne.
Kayayyaki ba wai na abinci kaɗai ba, hatta na sauran abubuwa farashin su ya fara sauƙa.
Sauƙa. Gaskiya ne.
Kuma mun ga dalar nan ita ma ta ɗan fara wato ɗan appreciation, ba san me zan ce da Hausa ba, ta ɗan fara wato ɗan daraja.
Haka ne. Haka ne.
To ni dai ba masanin tattalin arziki ba ne ba, balle in ce ga abin da ya jawo haka.
Na'am. Haka ne.
Wane ne za mu gode ma, wane ne gwani a cikin abin gudunmuwar wane ne ta sa hakan ya faru, amma mun san cewa dole akwai hannun Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ma al-qabidul basitu al-musa'ir.
Insha Allah. Shine gaskiyar magana.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala muna maka godiya da wannan sauƙi da ka fara kawowa musamman a cikin yanayi na ƙasar mu a yanzu, ina nufin Najeriya.
Shine gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ne.
To amma gaskiya ne cewa za ka ga masu siyo kayan da a jumla in hall da yawa sun samu sauƙi daga kamfanoni.
Na'am malam. Ƙwarai. Sun samu sauƙi sosai.
Amma kuma idan abin ya gangaro wani lokaci zuwa shaguna inda mutane ke siyan abubuwa ɗaiɗai ko sai ka ga wani lokaci farashin an bar shi a yanda yake da, sai ya zanto cewa su suke wato samun ƙazamar riba.
Masu shagon, sosai ɗaiɗai. Bai canja ba.
Ai daga jin sunanta ka san da sunanta ƙazama.
Ribar gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa rahimallahu abdan samhan idza ba wa samhan idza ishtara.
Istara Allahu.
Allah ya rahama wa bawa wanda yake mai sauƙi in zai saya, mai sauƙi in zai sayar.
Allahu.
In zai siya daga hannun wani ya sayar, ba zai kure shi ba yanda sai ya gama wato buge masa hanci, ya takura shi, ya ɗan ba shi ɗan dama shi ma ya ɗan samu wani abu.
Ya takura shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi kuma in zai sayar wa mutane, shi ma kar ya zamto ya tsula wa kaya kuɗi. In har ya ci riba komai a ƙarancinta, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya roƙi Allah albarkar wannan ribar.
Kashin. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ita ce wato haƙiƙanin mai albarka, wanda yake neman albarka ya zamto ya zaɓi haka.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma ya zamto cewa abu ya sauka a kasuwa, amma kana ci gaba da faɗa wa mutane cewa bai sauka ba, nan dai ka samu ƙazamar riba.
Bai sauka ba ai ƙwarai. Sosai.
To wannan fa ko ka samu ribar, Allah ba zai sanya albarka a ciki ba. Hadisin nan za mu sake dawo da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce albayyana fil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa Wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima.
Na'am. Allah.
Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Cewa mai ciniki, mai saye da sayarwa, in yayi gaskiya, yayi bayanin abu yanda yake, bai yi kwange ba, bai yi kaza ba, wa burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya maka albarka a cikin kasuwar taka.
Sayarwa. a cikin
Abin da ake nufi da albarka, Allah ya dawwamar maka da ni'imar Ni'imar wannan abun, ko Allah ya yauƙaƙa maka shi, ko ma ka ci gajiya da amfanin wannan abun.
Ni'ima.
Zai iya yiwuwa ka samu tarin riba, ka ɗauka cewa wannan ita ce albarka. Ai sai a baka kuɗin kuma a hana ka jin daɗin kuɗin, ko a baka ribar kuma Allah tura maka wani yaro wanda zai ringa wato cinye maka kuɗin, ko ya ringa zaluntar ka, ya sanya ka cikin tashin hankali da kullum a firgice kake. Kaga wannan ma Allah ya rama wa mutane ta irin wannan gurin. Amma idan ya zamto kai ma ka zamto mai sauƙi, sai Allah ya sauƙaƙa maka lamarinka. Saboda haka mu kula da kyau ƙwarai da gaske, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Muna roƙon Allah sauƙi, kuma ya zamto cewa kai kuma ba ka wa mutane fatan sauƙi, bal ma ayyukanka wato ƙoƙarin wato tabbatar da wahala wa mutane kake. Allah ba zai ƙyale ka ba, bawan Allah. Laysa al-ghina an kasrat al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs. Malam, dan dai ka tara da yawa ba dole shine ka zamto mai shi ko mawadaci ba. In Allah bai baka contentment, wadatar zuciya ba, to har yanzu kana nan talaka fituk. Fatan mu mu ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Buwayi gagara misali, mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, mahaliccin kowa da kowa, Ya ƙara wato samar mana kawo mana sauƙi a cikin lamuranmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. sauƙi, Gaskiya ne.
Kuma muna roƙon Allah ya bunƙasa tattalin arzikinmu.
Amin.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kawo zaman lafiya da aminci a ƙasarmu. Duk fitintunun da muke fama da su, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kawar mana da su. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Ya rabbal izzati wal jabarut, ya ahkamal hakimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin.
Masha Allah. Masu kalamar sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu da insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.